Shine Malam Yusuf kenan. Wannan shi Kutubi kenan.
Eh, Kutubi, yes, ma'ruf.
Ɗalibin mu ne, ɗan Nijar ne, amma yanzu yana nan yana majistar. Alhamdulillah, Dirasatul Islamiyya, Usul Hadis.
Masha Allah.
Wannan kuma Zahabi ake ce da Zuhuri. Malam Sanusi, shi mutumin Kano ne.
Masha Allah.
Shi ma dai tare da shi muke a nan Kano, alhamdulillah, a nan suke karatu da iyalansu. Ƙwarai da gaske suna cikin min aqrabin nasi ilaina.
Allah.
Eh, ƙwarai da gaske. Tun da na zo suke ta hidima da ni. A je a dawo, a je a dawo.
Masha Allah.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka lafiya, ya ƙara maka ƙarfin gwiwa da za ka je ka yi wa Allah aiki.
Amin shi.
Kuma mun yi murna, mun ji daɗi yadda aka yi wannan aiki, muka ga an yi shi lami lafiya. Wannan ya nuna addu'ar da 'yan uwa suke ta yi a duniya gabaki ɗaya Allah ya karɓa. Babu abin da za ka yi irin ka yi wa Allah godiya, a miƙa al'amari ga Allah. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Na Ubangiji ne farko da na Ubangiji ne kuma ƙarshe. Muna fatan Allah ya baka lafiya da nisan kwana da za a ci gaba da yi wa addinin Allah aiki.
Amin ya rabbal alamin.
Kuma 'yan uwa da suke ta addu'o'i, Allah ya musu albarka, Allah saka musu alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Za mu yi farin cikin mu ganka ka koma gida lafiya kuma ka hau mumbari insha Allah ta'ala.
Insha Allah.
Insha Allah.
Allah ya ƙara maka lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mai girma Dr. Abdallah Gadon Kaya, abokin ɗawainiya, abokin ayyuka na addini, 'yan uwa da suka rako shi, wanda ana kiran ku ɗaliban ilimi ga suna, wata daraja ce saboda muwafaka da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wulakanci ne ba ga mutum ko da yana karatun doctorin ko magistrate, ya ji malamin shi ya kira shi ɗalibi, to wata daraja ce bisa wata daraja. A sauran 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan rana ta yau rana ce ta farin ciki nau'a daban-daban. Nau'i na farko shine dacewa da an yi mana aiki a wuri mafi haɗari a jikin ɗan adam kuma aka yi nasara da izinin Allah. Wannan babban abu ne, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, tunda muka shigo aka ce mana dokta yana nan, kuma tare da bishara cewa baya so ya bar Cairo ba tare da mun gaisa ba, ya ga lafiyan jiki na, wannan ya faranta mun rayuwa, kuma gaskiya mun ji daɗi sosai. Sai gashi kuma Allah ya cika abin da aka so aka yi burinsa na wannan ziyara. Muna roƙon Allah saka maka da alkhairi da jama'an da kuka yi wannan tafiya. Abu na ƙarshe, lura da cewa dare ya fara tafiya a nan, kuma duk da haka dai aka ce bari dai a daure a zo, ya zamo dai an ɗauke wannan nauyi. To Ubangiji Allah ya ɗauki nauyinka da iyalinka da jama'anka a cikin alkhairi fi duniya wal akhirah.
Amin.
Abu na ƙarshe da nake son faɗa, dokta, shine akwai buƙatan ku yi ma Ubangiji godiya subhanahu wa ta'ala. Kun tashi cikin gari kuma kuna son tilas sai gari ya koma kan aqidan ahli sunna wal jama'a. A haɗarin da rayuwanku ta shiga akan fitowa da wannan fahimta a cikin Kano, ku da kuke Kano ba ku iya hangenta kamar yadda muke hangen ku cewa kun ɓaro wani abu mai nauyi inda bai yiwuwa. Amma taimako na Allah, Allah ya gafarta masu Sheikh Jafar.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya gafarta ma dukkan malaman sunna da suka riga mu.
Amin ya rabb.
Yanzu ana iya cewa ba wani babban gari a Najeriya wanda kuka daddasa wannan aƙida da masallatai na hamsu salawat da na juma'a da majalis na ilimi daban-daban. Gaskiya babu kaman Kano duka Najeriya gaba ɗaya. Ko da yake na yi kuskure wajen wannan magana, amma saboda gaskiya ce tilas na faɗe ta. Don haka Allah ya ƙara muku albarka, Allah kuma ya Tawfiki.
Amin ya rabb. Amin ya Rabb.
Kuma karfafe mu tare da ku wurin fahimtar juna.
Amin.
Allah ya saka muka da alkhairi.
Amin.
Saka ma dukkan wanda ya sa hannun shi ta addu'a ta kowane sashe da mafificin alkhairi. Wannan ɗalibin ku ne, Malam Ahmad Ahmad Abdullahi Banganna a Kalgo State, daga a Kalgo Local Government, daga Kebbi State. Abinda ya sa muka sake dawowa da shi yanzu, saboda wannan aiki ba shi ne na farko da aka yi min ba a zuciya. An taɓa yi mini shi ta hannun hagu shekara 6 zuwa 7 a baya, lokacin yana karatun masters ɗin shi a nan. To sai ya tare gidana, shi ke min abinci, shi ke min wanki, shi ke min hidima, shi ke kai na asibiti ko ina. Bayan na samu lafiya da taimakon Allah kuma ya koma gida. To shi ne kuma sai wannan ciwon ya sake tashi, kuma ya ce shi zai sake dawowa da ni. Shi ne kuma aka yi wannan na biyu. Kuma wannan malami ne, masha Allah, kamili, wanda yake ya san abin da yake yi, amma aka ya aje malanci da girma da komai, ya ci gaba da yi mana hidima, har da abinci ma shi yake yi mana. Iyaka na a buga mu a ce in fito za a ban abinci breakfast ko na rana ko na dare. An haka na ƙara gabatar da shi gare ka domin su ne ke biye da ku da ainihi wannan karatu mai albarka da Allah ya ba ku, tataccen karatu mai tsafta. Muna roƙon Allah ya karɓe shi fiye da tunaninmu.
Amin ya Rabb.
Muna godiya da wannan ziyara. Allah ya ba ku ladan wannan sunna ta wannan ziyara, ya ba ku lada, ya maishe ku gidajen ku lafiya. Allah ya kai ka gida lafiya. Allah shi ƙara maka daraja da albarka. Allah shi ma zuri'anka da iyalinka albarka, ya ƙarfafi harshen ku wurin shiryar da al'umma. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Amma ina ka san wannan yaro? Duk shi ya cika gidan ga har toilet.